Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da abubuwa daga sassa daban-daban. Kama daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ɗan wasa Lionel Messi, a yayin da rahotanni ke ci gaba da alaƙanta da fitaccen ɗan wasan da ƙungiyar ta Barcelona. Kazalika za mu dubi bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur bayan ta sallami mai horas da ita Antonio Conte, yayin da a halin yanzu Julian Nagelsmann da Bayern Munich ta sallama shine ke tsakanin Tottenham Hotspur da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, a yayin da zamu yi duba na tsanaki wannan ma dangane da dukkan waɗannan bayanai. Yayin da halin yanzu bayanin ke ƙara tsayi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Tottenham Hotspur da kuma mai horaswa Julian Nagelsmann tare da ma Graham Potter da kuma Antonio Conte gabaki ɗaya cikin wannan hauragiya na mai horaswa da ke faruwa tsakanin Tottenham Hotspur ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda ita tuni ta ja kanta ta cire kanta a cikin wannan hauragiya bayan ta ɗauki mai horaswa Thomas Tuchel, wanda tuni ya kama aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin a daidai wannan gabar. Za mu dubi wannan hauragiya da ke faruwa kazalika a filin wasa na Old Trafford, birnin Manchester. Nan ma dai akwai bayanai da ke fitowa dangane da cefanar da ƙungiyar ta Manchester United. Nan ma dai za mu duba mu gani shin menene bayanin da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din, a yayin da magoya bayan ƙungiyar suka kaku suke ƙara nuna sha'awarsu na ganin cewa Sheikh Jassim ya samu nasarar ɗaukar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ba tare da ɓata lokaci ba ne mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles din ta Najeriya. Yayin da Super Eagles ta Najeriya ta fafata wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka, kuma a iya cewar ta ɗauki fansa yayin da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gini Bissau da ci ɗaya tak mai ban haushi, yayin da ta samu nasara kuma ta koma saman wannan rukuni na A na wasannin neman tikitin shiga gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Super Eagles ta Najeriya da idan baka manta ba, ranar Juma'an da ta gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Gini Bissau ita ce ƙungiyar da ta doke Super Eagles ta Najeriya da ci ɗaya tak mai ban haushi a babban birnin tarayya Abuja. Yadda bayan wannan wasa 'yan wasan Super Eagles sun fuskanci suka daga sassa daban-daban, kuma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar karan kansa ya fuskanci suka daga sassa daban-daban, kai har ma hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ba a barta a baya ba. Ta karɓi suka daga sassa daban-daban dangane da irin ƙalubale da jerin 'yan wasan da suka fuskanta, musamman akan wannan filin wasa da ke Abuja da ƙungiyar ta Super Eagles ta taka leda wannan filin wasa. An bayyana cewar 'yan wasa irin su Alex Iwobi, Wilfred Ndidi wanda sun yi korafe-korafe dangane da filin wasa. Alex Iwobi ma wanda aka bayyana cewa shi ɗan wasa ne wanda yake da raha, yake son magana da mutane, amma da ya kalli wannan filin wasa ransa ya ɓaci, ya koma ya zauna ya daina ma kula kowa saboda yana tunanin yanayin yadda wasa zai kasance akan wannan filin wasa. Mintuna 20 na farko a wannan wasa Super Eagles ta taka rawar gani, amma bayan nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gini Bissau ta shammace ta, ta zira ƙwallo ɗaya tilo, wanda hakan ya tabbatar da cewa ta yi nasara kuma ta ɗare saman Super Eagles ɗin a wancan lokaci. Amma wannan karan Super Eagles fa ta bi wato tashi ta tsaya ta taka rawa kamar yadda ake tsammani, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Gini Bissau ita ɗin ma da ci ɗaya tak mai ban haushi. Dan wasa Moses Simon shine ya zira ƙwallo ɗaya tilo a bugun da kasi mai tsaron gida, ya tabbatar da cewa Super Eagles ɗin ta samu nasarar doke ƙungiyar ta ƙasar Gini Bissau da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata. A halin yanzu dai Super Eagles 'yan wasan ta sun iya ƙoƙarin su na ganin cewa sun fara wato mayar da martani dangane da irin takaici da ke cikin zukatan magoya bayan Super Eagles ɗin ta Najeriya. Tun wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da Najeriya ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Ghana, wasan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022 kenan. Bayan nan dai Najeriya gwagwarmaya kawai take yi, yau tana nan gobe tana can. Wasanni huɗu kafin karawar da Super Eagles ɗin ta yi da Gini Bissau wasa na biyu a can ƙasar Gini, Najeriya ta yi rashin nasara ga baki ɗaya wasanni huɗu, inda fitattun ƙungiyoyi irin su Costa Rica, ƙasar Algeria, waɗanda fitattun ƙasashe ne a duniyar ƙwallo kowa sani, suka doke Super Eagles ɗin ta Najeriya. Amma ka yi tsammanin cewa Super Eagles ɗin za ta mayar da martani tun a wasan farko na cewar tun da ƙungiya irin ƙasar Gini Bissau ba ƙungiya ne wanda za ta ba da matsala wa Super Eagles ɗin ta Najeriya ba, in ka kalli jerin 'yan wasan ka haɗa su akan takarda. Amma fa sai dai ba haka aka samu ba. Amma wasa na biyu Super Eagles ɗin 'yan wasan ta sun iya ƙoƙarin su, duk da mun ga sauye-sauye da shi karan kansa mai horaswa Jose Peseiro ya dangane da ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Ya ajiye dan wasa Wilfred Ndidi wanda yake gwagwarmaya a cikin wannan tawaga ta Super Eagles ta Najeriya, ya ajiye Kelechi Iheanacho, yayin da ya bada dama Moses Simon ya fara taka leda a wannan kara nan ma bayan ya ajiye dan wasa Ademola Lookman daga cikin tawagarsa.
Victor Osimhen dai shi ma ya ci gaba da gwagwarmaya a cikin wannan ƙungiya ta Super Eagles ta Najeriya, tunda wannan ba shine Osimhen ɗin da muka sani daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wanda ya zira ƙwallo 25 ba. Mun ga irin rawar da taka wasa na farko, har dama aka bashi daga shi sai wato mai tsaron gida gagarar zira wannan ƙwallo. Wannan wasa na biyu na ma duk da ya taɓuka wasu abin kirki, ya buga ƙwallo ta bugi turki ta fita, bata shiga zare ba, nan ma dai ya iya ƙoƙarin sa, amma duk da haka a ƙarsa bata cimma ruwa na ganin cewar ya tabbatar da Super Eagles ɗin ta samu nasarar doki abokiyar karawanta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Guinea Bissau ɗin, amma ƙwallo ɗaya tilo da Moses Simon Nizra shine tabbatar da cewar Super Eagles ɗin ta yi nasara. Amma fa Samuel Chukwueze shi ma ina ga lokaci kaɗan ya rage kafin a cire shi daga cikin wannan tawaga na 'yan wasan farko ta Super Eagles ta Najeriya, don ƙorafe-ƙorafe da aka yi daga sassa daban-daban kan wannan ɗan wasa gaskiya yawa. Ba za ka iya kallon Samuel Chukwueze ka ce shine ɗan wasan da ya bada tallafi aka zura ƙwallaye 11 a gasar cin kofin La Liga da sauran gasanni da ya taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal ba. Don wannan dan wasa ne wanda ya so kansa a lokuta da dama, ya ba da ƙwallo Victor Osimhen yaki, ya yi ta yunkuri da ganin cewa shi zai zira ƙwallon da kansa. Don ko wasan farko na yi tunanin cewa 'yan wasan Najeriya mafi akasarin sun yunkuri na ganin cewa kowa yana so a ce shi ya zira wannan ƙwallon, shi ne ya zira ƙwallo ya warware ƙwallo da Najeriya aka zira mata, wanda a ƙarshe ba a samu haka ba. Kuma in dai har ƙungiya ba za ta taka leda a matsayinta na ƙungiya ba, dole ta dinga fuskantar gwagwarmaya da kuma rashin nasara. Samuel Chukwueze ya kamata inganta abubuwa, an ba haka ba lokaci ya da ya kamata mai horaswa Jose Peseiro ya ajiye shi a gefe, ba da guri wa 'yan wasan da ke shirin taka leda kuma su ba da tallafi a lokacin da ya kamata wa ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Dan wasa Bright Osayi Samuel shi ma fa yanzu lokacin sa na ga alama ya fara zuwa a cikin wannan tawaga ta Super Eagles, tunda tuni ma ci gurbin lamba 2 a cikin tawagar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya. Idan ka duba abin yadda yake, dan wasan da tun bayan shigarsa cikin wannan tawaga mun ga wannan karama yadda ya bada matsala a ƙasar ta Gini Bissau, a ƙarshe ya samu bugun da kasi mai tsaron gida wanda shi aka taba a cikin akwatin yadi na 18, kuma dan wasa Moses Simon ya amfani da wannan dama ya zira wannan ƙwallo. Dan wasa ya ci wurin ɗan wasa Kenneth Omeruo tare da wato Olaolu Aino, wanda a halin yanzu an samu sabon lamba 2 a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ta Super Eagles ɗin ta Najeriya. Ko shakka babu, za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance ƙungiyar wanda a halin yanzu maki 3 kacal take buƙata na ganin cewa ta tabbatar da tikitinta a hukumance na danganawa ƙasar Cote d'Ivoire don fafata gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara ta 2024 mai zuwa. Mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya kuwa, duk da korafe-korafe da ake ta a kansa daga sassa daban-daban, kowa ya kwantar da hankalinsa. Jose Peseiro ba zai bar aikin Super Eagles ta Najeriya ba sai dai idan har an fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka na shekara ta 2024 a ƙasar Cote d'Ivoire, Super Eagles ba ta lashe wannan gasa ba, nan ne zai tabbata cewar an sallame shi. Idan ba haka ba kuma, idan har aka sallame shi, to dole ne a biya shi kuɗaɗe da ke cikin kontraginsa. Kuma kada ka manta, ba a daɗe da kammala biyan wato mai horaswa Genetra wanda ya kama aiki a ƙasar wato Benin nan ba da jimawa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ga dai abin gashin da ke dole ne Super Eagles ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ƙarƙashin jagorancin Jose Peseiro. Idan har kuma haka bai samu ba, nan ne suke da damar sallamarsa ba tare da biyansa ko sisi ba. Amma ba idan suka sallame shi yanzu ko kuma an jima kafin shekara ta 2024, kafin gasar cin kofin nahiyar Afirka, to fa sai sun biya shi. Ka dai ji abin yadda yake. Mr. Amaju Melvin Pinnick ya yi abin da yake so lokacin da yake shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, amma yanzu kan ya riga ya wuce, shikenan ai. Magana ya riga da ya ƙare. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin ta Najeriya a daidai wannan lokaci, mu dangana nahiyar Turai kwa, mu faro daga bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda aka bayyana cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ilkay Gundogan, Barcelona tana tsammani, ita ma ƙungiyar ta Manchester City tana tsammanin wannan ɗan wasa zai dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar wasa ta bana. Idan baka manta ba dai, 'yan shekarun da suka gabata akwai matakin da aka kai dan wasa Ilkay Gundogan ya kusa ficewa daga City ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma sai dai hakan bai samu ba. Yayin da da alama a wannan lokaci Pep Guardiola da ƙungiyar ta Manchester City su sahale masa, duba da cewar Manchester City tana buƙatar sabbin matasan 'yan wasa masu jini a jika wanda za su shigo su tallafa ƙungiyar, don gaskiya 'yan wasa irin su Gundogan, Kevin De Bruyne, 'yan wasa da dama irin su Rodri wanda duk shekaru sun ji ya kamata su bada wuri a kayan wasa. Rodri ma zai iya zama ƙungiyar saboda yana da matuƙar muhimmanci gaskiya, amma 'yan wasa irin su Ilkay Gundogan da Kevin De Bruyne na ga lokaci yayi da ya kamata a mai gurbin su a kayan wasa matasa masu jini a jika wanda za su zo su tallafa ƙungiyar ta Manchester City, wanda ko shakka babu na san cewar Pep Guardiola zai ɗauki wannan mataki nan ba da jima ba na ganin cewar ya kayan wasa da za su mai gurbin Ilkay Gundogan A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko, amma tunda Barcelona ta shigo wannan magana, mu sauya hankalinmu zuwa ƙungiyar ta Barcelona. Kamar yadda ka ji a faifayin bidiyo na ƙarshe da muka tattauna dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da take yunƙurin da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta, Lionel Messi, wanda ya taka mata muhimmiyar rawa shekara da shekaru da suka gabata. Lionel Messi dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa tayin kontragi ɗaya ne kacal akan teburinsa a daidai wannan gabar da muke ciki, a yayin da yake dab da karkare kontragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana. Lionel Messi, bayanai sun nuna cewar tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG ne kacal akan teburinsa a daidai wannan mataki, duk da hayaniyar da ake ta yi na cewar Barcelona ta yi kaza, Barcelona ta shiga tattauna da shi, Xavi yana tattauna da shi, Sergio Busquets suna tattauna, duk dai da kalamai da shi shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Joan Laporta, ne cewar Barcelona za ta iya ƙoƙarinta na ganin cewa ta gyara mu'amala da ke tsakaninta da Messi. Duk da waɗannan bayanai, rahotanni daga majiya mai tushe sun nuna cewa tayin kontragi ɗaya ne kacal akan teburin Lionel Messi. PSG ne kacal ta masa wannan tayi wanda ke da shi a halin yanzu akan teburinsa, kuma har yanzu bai yi wani furuci dangane da wannan tayi da PSG ta akan teburinta ba, wanda shi ma ina ga wannan tayi akwai alaman tambaya akai, tunda Javier Tebas shi kadai ya san me gani, tunda shi ke cikin al'amarin, kuma ya fito ya furucin cewa zai wuya PSG ta iya ajiye Messi, zai wuya Barcelona ta iya ɗaukar Messi. Shi ya san mai gani. Ina ga shi ma wannan tayin kontragi akwai alaman tambaya kansa. Sai dai wataƙila ba mu sani ba, PSG na shirin cefanar da Kylian Mbappe wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, lokaci kaɗai ka iya tabbatar da haka. Amma Barcelona har yanzu babu ta yin ta akan teburin Messi, babu ta yin kowace ƙungiya akan teburin Messi. Kuma kungiyoyi daga wato gasar cin kofin MLS ta nahiyar Turai da kuma na nahiyar Amurka kai, da kuma gasar cin kofin League na ƙasar Saudiya, suna nan suna dakon zancen, suna nan suna sanar duk abin da yake faruwa. Jira kawai suke abubuwa su ɗan rincaɓe kawai sai su kunna kai su ma su shiga su ga abin da za su iya yi da ganin cewa sun ɗauki fitaccen ɗan wasa Lionel Messi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG, ya dawo ya ci gaba da taka musu leda a duk inda suke. Inter Miami dai ta daɗe tana nuna sha'awar ta na ɗaukar Lionel Messi tare da Cristiano Ronaldo ƙungiyar David Beckham. Ba mu san shirin su ba a daidai wannan lokaci, amma za mu jira mu gani. A daidai wannan lokaci dai, kamar da na faɗa, ta yin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne kacal akan teburin mai horas da ko in ce ɗan wasan ƙungiyar ta PSG Lionel Messi a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Barcelona, Lionel Messi da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ma kungiyoyi daga wato yankin nahiyar Amurka da kuma yankin nahiyar Asiya, tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wanda ita ne karar a fili ta bayyana sha'awarta na ɗaukar Lionel Messi, da ma ita karan kanta Inter Miami, wanda take ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da ke zawarcin ɗan wasa Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai dangane da Lionel Messi kuma mu dangana abin da wato yake ɗauke da matuƙar sarƙaƙiya daidai wannan lokaci. Tottenham Hotspur ta tabbatar da sallamar mai horas da ita Antonio Conte, bayan bayanai da ta yi na cewar wato mai horaswa Antonio Conte ya ba da gudunmawa matuƙa a cikin wannan ƙungiya, wanda kalaman da mai horaswan ya ko shakka babu kasancewar bayan wannan 3-3 da ƙungiyar Tottenham ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, dole ne Antonio Conte ba da guri a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur. Gashi dai Tottenham Hotspur ta tabbatar da sallaman Conte a hukumance, ya bar ƙungiyar. Mun ga kalaman Tottenham ne masa fatan alheri, mun ga kalaman Antonio Conte shi ma na yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham din fatan alheri a inda take shirin tunkarin wasanni. Kuma tuni ta tabbatar da cewa mataimakin mai horas da 'yan wasa Antonio Conte shine mai gurbinsa, wato Christian Stellini. A daidai wannan lokaci aiki ya rage ga Stellini da kuma jerin 'yan wasan Tottenham. Shin 'yan wasan Tottenham za su kwantar da kai ne su tabbatar da cewa ai matsalar sa tafi su kuma takali da yanda ya dace, ko a matsin lamba na cewar matsala ta tafi kuma yanzu za a tantance shin su ne matsalan ko kuma mai horaswan ne matsala, shine abin da zamu jira mu gani. Dan gaskiya akwai jan aiki a gaban jerin 'yan wasan Tottenham din tare da shi karan kansa mai horaswa wato Christian Stellini, wanda ya mai gurbin Antonio Conte. Antonio Conte ya yi gwagwarmaya da dama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, wanda kuskurensa na farko shine karɓan aiki ma da ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Dan ko a wannan mataki, bayan watanni 3 da karɓan aikin, ya fara sukan Tottenham dangane da jerin 'yan wasa da take kawowa da kuma irin salo da take amfani da shi na cefanen 'yan wasa. Gashi da yadda abin ya ƙare gabaki ɗaya, an yi zage-zage, kowa ya watse. Tottenham Hotspur ta tattara kayan da ta yi gaba, Antonio Conte ya kwashe jakakkunansa ya dangana ƙasar Italiya. Dama an bayyana cewa tun bayan hutu da aka tafi na wasannin ƙasashe, Antonio Conte tattare jakkunansa gaba ɗaya.
Ya fice kawai. Dama damuwarsa shi a sallame shi ne, kuma an sallame shi. Bukatarsa ta biya, ya gama aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. To, Antonio Conte ya fita a cikin wannan bayani, shi mun gama da shi. Tottenham Hotspur ta rage. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ma ta fita tunda ta kame horaswa Thomas Tuchel, babu abin da ya dame su. Chelsea kuma sai ta shigo. Julian Nagelsmann sai shigo tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, sai suka saka Julian Nagelsmann a tsakiya. Bayan sallaman Julian Nagelsmann da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin ta yi, duk da mun ga rahotanni da suka fito daga sassa daban-daban a 'yan kwanakin bayan bayan nan na cewar wasu 'yan wasa suna son mai horaswa Julian Nagelsmann ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar, wasu kuma 'yan wasa ba sa son sa. Abin da ya bani mamaki shine ganin sunan ɗan wasa Joao Cancelo a cikin waɗannan jerin 'yan wasa. Yaushe ma Cancelo ya dangana Bayern Munich ɗin da har yake so a sallami mai horaswa Julian Nagelsmann? Shine kuma mai horaswan da ya buƙaci aka masa ɗan wasa Joao Cancelo. Joao Cancelo, Sadio Mane, a cewar bayanan da suka fito, tare da ɗan wasa Manuel Neuer da kuma Jamal Musiala, Serge Gnabry, Leroy Sane duk suna so a sallami mai horaswa Julian Nagelsmann, yayin da shi kwa ɗan wasa Joshua Kimmich, Leon Goretzka, Matthijs de Ligt, Dayot Upamecano da kuma Benjamin Pavard duk dama damuwarsa a wannan lokaci shine a sallame mai horaswa wato Julian Nagelsmann, wanda tuni ya rasa aikinsa a daidai wannan lokaci. Ko ce ajiye shi kai, tun da jerin 'yan wasa su Sadio Mane su suke a sallame shi, waɗannan kuma su suke a ajiye shi ci gaba da aiki a ƙungiyar. Shin da tuni muka ga ɗan wasa wato Leon Goretzka tare da Benjamin, tare da ɗan wasa Joshua Kimmich sun fito ƙarar a fili sun bayyana goyon bayan su ga mai horaswa wato Julian Nagelsmann wanda tuni ya rasa aikinsa. A daidai wannan lokaci ne Chelsea ta shigo, ta ma tana tunanin ɗaukan mai horaswa Julian Nagelsmann, a yayin da take ci gaba da sanya ido kan lamarin da Antonio, ko ce kan lamarin wato mai horar da ita Graham Potter a daidai wannan lokaci, dan har yanzu ba su gamsu da cewar Graham Potter shine mai horaswa da zai kai ƙungiyar ga matakin da suke buƙata ba. Shi yasa suke ta tunanin cewar za su sallame shi su kame horaswa Julian Nagelsmann. Tottenham Hotspur kuma tuni ta bayyana cewar ta ji daɗi da irin salo da Manchester United ta yi amfani da shi a kakar da ta gabata. Ta gamsu cewar ita ma za ta bi wannan salo na ganin cewar ta kame horaswa, masu horaswa ga baki ɗayansu ta musu sun yi tattaunawa na musamman, sun tantance, sun ɗauki wanda suke buƙata don ganin cewar sun inganta abubuwa ƙungiyar. Lokaci ne zai tabbatar mana da dukkan bayani da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci, duk da cewar Tottenham Hotspur tana cikin wannan bayani, Chelsea tana ciki. Amma fa bayani guda ɗaya nan shine dole ne mai horaswa Julian Nagelsmann ya yi tunani sosai kafin ya ɗauki aikinsa na gaba, don wannan aiki da zai ɗauka na gaba shine zai tabbatar da matakin da ƙungiyoyi za su sanya mai horaswa da kuma nagartansa a duniyar ƙwallo. Dole ne wannan tunani na cewar duk ƙungiyar da ya je na gaba, dole ne kawai sai ya abin kirki don ganin cewar ya tabbatar da duniya shi mai horaswa ne mai nagarta. Shekarunsa 35, matashin mai horaswa ne, akwai sauran shekaru a gabansa na aiki. To don haka dole ne ya tunani kafin ya dangana duk wata ƙungiya da za shi nan gaba, don gaskiya ɗaukan aiki a ƙungiya irin Tottenham Hotspur akwai matsala. Sun yi rikici da Jose Mourinho, sun yi da Nuno Espirito Santo, sun yi da Antonio Conte. Yanzu a daidai wannan lokaci Mauricio Pochettino ma bai tsira ba, sallamarsa aka yi. Kaga kuwa matsalan tana cikin ƙungiyar kenan. To ko dole ne mai horaswa Julian Nagelsmann ya san cewar fa bai kamata shi ya shiga cikin waɗannan jerin masu horaswa ba, dan masu horaswa irin su Jose Mourinho, su Antonio Conte kan me rage musu ma ƙwallon? Dan dai kawai an san su ne kawai, shi yasa ake ta ɗaukar su aiki, amma ba wai dan wani abu ko dan suna so su yi suna ku a sun riga sun yi suna tuntuni. Shi Julian Nagelsmann da yake farawa yanzu shine dole ya tunani kafin ya ɗauki aikinsa na gaba. Damar danganawa Chelsea babban dama ne, tana da 'yan wasa, ta yi cefa ne, 'yan wasa ne waɗanda suke da sauran shekaru, kuma yana da ilimin da zai iya ba su na ganin cewa sun yi abin da ake buƙata a nahiyar Turai. Amma tambayin shine, Chelsea za ta sallami Graham Potter nan kusa ta ɗauki mai horaswa Julian Nagelsmann? Za mu jira mu gani. Kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.